Amma duk waɗannan wani ya shekara 500, duk annabawan nan ba ɗan shekara 100 ba. Daga ɗan shekara 200, 180, 400, 500, 1000. Amma shi Annabi Muhammadu shekara 23 ya kacal fa ya musuluntar da duniya. Gabas, yamma, kudu, arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya duk sun karɓi la ilaha illallah a hannun Annabi Muhammadu. Shi yasa ya ce ba al'umma kamar al'ummarsa. Al'umma Annabi tana da yawa, tana da yawa. Shi yasa in aka ga al'umma daga nan ta taho kamar tafiyar raƙumai da ƙaƙƙaƙƙa, za a ce a'a, mala'iku ce wannan wani annabi ne ya tara wa Allah waɗannan mutanen masu la ilaha illallah? Sai ya ce ai Annabi Muhammadu ne. Shi yasa alƙiyama kaji ya ce tasa ce, in an kasa ta gida huɗu zai ɗau gida uku a raba sauran gida ɗaya. Yaya? Ai ka ko al'umma Annabi al'umma ce. Shi yasa manzo Allah ya ce tanakkahu wa tanathalu wa takatharu fa inni ubahi lakum ala sa'iril anbiya yawmil qiyama. Al'umma na ku yi sauri ku yi aure ku yayyafa ku tara ƴaƴa da yawa. In ce na fi kowa yawan al'umma ran alƙiyama akan annaba, ba annabin da ya kawo haka ne. Kaji abin da manzo Allah ya faɗa kenan. To yasa kullun Allah subhanahu wataala in ya ce wannan sai ya ce wannan, saboda me? Saboda ku bayan sa ku karkato da hankalinku zuwa abin da Allah yake so. Allah ka sa mu dace. Na'am.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Allah ya ce to wannan labarin da muke baku, mu ce an yi kaza, mun yi kaza, mun raya kaza, mun kashe kaza, mun ɗaga kaza, mun ajiye kaza, ice shine kuke wulakantarwa ya ku mutanen Makka. Na'am.
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Kuma wata ja'aluna rizqakum, kun sanya arzikin ku wanda Allah ya baku, annakum tukazzibuna, shine kuke karyata abun duk da muka faɗa. Dukiyar da Allah ya bai mutanen Makka sai suka yarda su tara ta, amma me za su yaƙi addinin Annabi Muhammadu. Dama su akan haka suke. Shi sa duk wa'azin da aka yi mutanen Makka kaf ba su karɓi la ilaha illallah ba, illa dai wa'annan da aka yi hijirar da su dai kun san su. Amma duk yawancin manya-manyan nan jagororin Maka, dakaru, sadaukai, masu kuɗin nan duk hallaka su aka yi a kafirai suka mutu. Allah ka tsare mu. Na'am.
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
Allah ya ce har lokacin da rai zai zo maƙogwaro ina gargara. Na'am.
وأنتم حينئذ تنظرون.
Ku kuma a wannan lokacin Allah ce kuna kallo, ba za ku iya hana su wannan mutuwa ba lokacin da muka kama su, ga kuma rai ya zo yana gargara ina kai kawo. Na'am.
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum. Allah ya ce wannan da zai mutum mun fi ku kusanci da shi daga gare ku, ku kuna ganin ga ku gashi. Allah ya ce mu kuma ba zai motsa ba sai mun motsa shi, karewa kenan. To kaji yanda Allah ya ce. Sai Allah ya ce walakin la tubsiruna, amma ku mutanen Makka da mutanen duniya ba ku da fahimta ne. Duk wani wanda zai mutu Allah ya fi kusanci da shi. Kai da ka zo kusa da shi kana jijjiga shi kai ya mutu, Allah ce na fi ka kusanci da shi. Wannan mutuwar da na rutsa shi da ita duk duniya an gatansa ne, ba ne sai hana ya mutu. Ko akwai shi? Babu, sai ya mutu. Na'am.
فلولا إن كنتم غير مدينين.
Allah ya ce falola in kuntum ghaira madini, ku kun kasance kuna cewa ba za a tashe ku ranar sakamako ba. Na'am.
ترجعونها إن كنتم صادقين.
To wannan da muka kashe shi din tarji'una ha, ku dawo da ran zuwa gare shi man in kuntum sadiqin, in ku masu gaskiya ne. Mu mun kashe mun ce ba zai tashi ba, ku kuma ku taru ku tada shi. Zai tashi? Duk gatan mutum a duniyan Allah ya kashe shi, in dai ya mutu to maganarsa ta kare. Ba wani abu da za ka yi mai tashi, ba wani abu da za a haɗa mai tashi. Ko wa'ancan mutanen da suke aina tsafi ne ko suna wani kiɗa suna wani abu, gawa ta je kabari da kanta sannan ta faɗa kirim, amma dai ba tashi ba. Sun san a mace yake, amma tsafin su ne yake sa ai haka ɗin. Allah ka tsare mu. Na'am.
فأما إن كان من المقربين.
Amma idan ko wanne yake neman kusanci ne da Allah fa, shi yasa ake so kullum ka nemi kusanci da Allah. In ka zo mutuwa Allah ya fi ka kusa da kai, kai kuma dama kullum kana raɓa Allah, kana ta la ilaha illallah, kana ta istighfari, Kana salatun manzan Allah, ba abun da baka yi. To Allah ya ce fa in ma in kana minal muqarrabin, in ya kasance daga makusantanmu ne dama yayi imani da mu, za mu kashe shi, ya yadda za mu tashe shi, ya yadda akwai hisabi, akwai sirati, akwai aljanna, akwai wuta, duk ya yadda da wa'annan muna kusa da shi, to me Allah zai masa?
فروح وريحان وجنة نعيم.
Allah ce farauhun, sai mu hutar da shi wannan jarran da za a yi cikin matsala. Allah ce sai mu hana a yi wannan, kamar a zare gashi daga jikin gaya sulub, haka za a rare ransa, ba zai samu wannan matsalar da wannan bala'in da ake samu ba. Kuma in an sa shi a kabari, wayan faku fi, Allah ce sai mu sa a yi busa a kabarinsa, ya ga ga nan faɗi, nan faɗi, can faɗi, nan faɗi, ya ga duk wannan matsalar da ake faɗa, an toshe can, an manna nan, an toshe can, duk an zuba ma ƙasa. Ashe ba haka ba ne, kai dai ka ba Allah kawai, kana bi sai Allah ya canja wannan rayuwar da aka saka. Su mutane a gun su ƙasa suka tona suka saka, shi kuma a gun Allah zai ce da mala'iku a baddala shi, mu canja shi. Na taɓa ba ku labarin Ashabul Kahfi. Mutanen Ashabul Kahfi kun fi su ilimi, kun fi su tsoron Allah, ibadar da kuka yi ba su ba. Ba wata al'umma da ta yi ibada irin ibadar mutanen Annabi Muhammad. Kaga mutane ne kuma Rumawa ne, Yahudawa ne, amma abin da Allah yake so ka ji tsoronsa. In ka ji tsoronsa Allah ba abin da ba zai maka ba. Akwai wani ana ce ma daƙa yanusu, ƙaton mutum ne da ya mutu Annabi Isa ana ruwa sai ya shiga kusan makwarkwadarsa, kwanya kansa, sai ya ɗan laɓe a haka cikin jumjumat ɗinsa ya shiga, wato cikin ƙesa kenan. Annabi Isa ɗan Maryam, saboda su an yi su ne tsakanin Annabi Isa da tsakanin Annabi Muhammadu. Kaga su Ashabul Kahfi ba su riski annabi ba, amma sun riski wani wa'azuzzuka iri-iri a gun sarkin da suka tarar. Ya ce da su akwai Allah, akwai wani annabi da ya zo ya tafi, ya gaya mana wannan saman da ta tsaya cak Allah ne tsaye da ita, wannan ƙasar da aka shimfiɗa ta Allah ne shimfiɗa ta, mutanen kai da dabbobi da tsuntsaye Allah ne ƙirƙire su, itatuwa da duwatsu da ruwan sama da na ƙasa Allah ne halicce su. Ita gaya musu abubuwa, to wannan Allah shi za a bautawa duk inda ka je kuma ka bauta ma yana nan wajen, baya nesa da kai. Kai imani, ka tsaye da imaninka akan wannan Allah shi yama komai da komai. Kaga su ba su da littafi, ba a turo musu annabi ba, su a tsakiya suke amma ba a fatara suke ba. Saboda me? Sun riski wa'azi a gun wannan sarkin, ya ba su la ilaha illallah, suka riƙe ta kam. To amma ƙarshen ma'amala kaga me Allah ya musu? Wannan tauhidin fa shi suka riƙe. Kai ko kana da Qur'ani, kana da hadisin manzon Allah, ana ɗora ka a hanyoyi iri-iri daban-daban. Da wani sarkin ya zo, mutanen Afasusu ne, ya zo kawai sai ya ce a shiga alƙaryar. An shiga zai fita, sai ya ce a tsaya alƙaryar, aka tsaya. Sai ya ce don Allah abin da yake so da mutanen garin nan, ya ga garin nan ina da kyau, amma zai riƙe su hannu biyu, cin su, shan su, sutura su, gyara garin. Suka ce sun yarda. Duk ya musu wannan abin sarkin. Sai sa aka ware nan, aka gina nan, aka yi ɗakuna nan, aka yi ɗakuna nan, aka yi ɗakuna nan, sai ya sa fadarsa a nan. Sai ya ce duk wanda yake da aure ya tare a nan da matarsa, wanda bai da aure ya tare a nan. An gane, wato kamar goro namiji kenan, gorowa namiji ta tare a nan, shi kuma ga fadarsa. Sai ake ganin to wannan sarkin zai adalci. Sai yasa aka yi hasumiya a tsakiyar garin, duk wanda ito daga inda kake zai kawo gota. Sai hauka ya tsaya ce to kun gane muku abin kirki, na ɗebo kuɗi na daga gari na, na zo na narka shi a nan garin, yanzu abin da za a yi ni ne Allah. To kaji su kuma waɗannan mutane akwai Tamlika, akwai Makasalamina, akwai Marɗunasu, akwai Dabarnushi, akwai Zunawa nasu, akwai, an gane ko, akwai Faliyas taɗayu nasu. To waɗannan mutanen su shida kenan, akwai na bakwan da za a haɗu da shi wanda yake da wannan karan. Suka ware suka ce wannan sarkin ƙarya yake yi, amma abin da za mu je mu tambaye shi, tun da ya ce shi Allah ne, wasu duk sun yarda sun faɗi sun masu sujada, mu kuma wancan sarkin da ya tafi ya ce mana ga tsarin Allah. Aka zo aka samu sarki ce na ka ce kai Allah ne, ce eh. To wai tambaya ce za a yi maka, ice ku yi mu waye halicce mu? Ice ni ne.
Wa halicci saman nan? Ice ni ne. Wannan ƙasa? Ice ni ne. Kai wa halicce ka? Ice ni ne. Shi halicci kansa da kansa. To sai suka ga mahaukaci ne kawai. Inda ya ce shi halicci kansa, kaga ai ya zama mahaukaci. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala kaga me ya faru? Wa'annan mutane su shida suka ware suka ce gaskiyar magana mu tafi gun Allah. Amma ba a wasan ina za a je a samu Allah ba. Kun ji tauhidin da suka riƙa. To bare kai da kake da Qur'ani, kake da Annabi Muhammadu, kake da hadisi, kai ga ka ga aljanna, har ta fito wa'ancan wacce za a baka. Ta fito Ashabul Kahfi. Dan Annabi ya faɗa ce ba wata al'umma wacce ta kai al'umma irin ta manzon Allah. Su kuma al'umma ne, ba annaba ba ne, ba annaban Allah ba ne. To kaga wannan ta sa suka ce to ina za mu samu Allah? Sarkin nan ya ce duk inda muka je da Allah mu tafi daji mu ce Allah ga mu. Da Allah sun yi imani ko ba su yi ba? To wannan ne fa ya sha da su. Suka kulla suka tafi daji suka nausa ba a san ina za a ba. Suna tafiya suna cewa Allah fa sarkin nan ya ce da kai duk inda aka je kana nan gunka muka to ka riƙe mu.